Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. An yi tarukan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan ko ina ana faɗin halayen Annabi, an haifi Annabi rana kaza, an shayar da shi a guri kaza, iyayensa kaza, magabatansa kaza, kakanni kaza. To ya kamata kuma mu ci gaba da magana akan me annabin ya zo mana da shi. Mu duba yanayin jagoranci yadda yake a yanzu. Manzo Allah ya jagoranci mai albarka, sahabban Annabi sun yi jagoranci mai albarka, kuma Annabi ya yi umarni a yi jagoranci mai albarka. Mafi yawan yanzu muna jagoranci ne don abin duniya, sai waɗanda Allah ya yi musu gamdakatar suke yi don Allah, don taimakon al'umma da ƙasa. Akwai bawan Allah Abizar al-Ghifari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum. Allah ya ce, na haramta wa kaina zalunci. Allah ba zai zalunci ba, kuma ya sanya zalunci a tsakaninku haramun. Fala tazalamu, kar ku yi zalunci. Allah ya haramta zalunci, ya ce ya ibadi, ya ku baina, kullukum ra'in ko kuma kullukum dalun, yana da yawa ne iri-iri, illa man hadaitu, dukkan kubatattu ne sai wanda na shiryar. Kai ba za ka iya shiryar da mutum ba sai dai in Allah ya shiryar da shi. Allah ya ce da manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Duk inda kake da zafin wa'azi da lallashin wa'azi, ba za ka shiryar da wanda Allah bai shiryar da shi ba. A wani gurin Allah yana cewa wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kana shiryarwa zuwa tafarkin madaidaici. Allah na cewa kullukum ja'i'un, dukkan ku gaba ɗaya mayunwata ne, illa man ad'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Ku nemi ciyarwa in ciyar da ku. Allah ya ce kullukum kuma arin, dukkanku a tsiraice kuke, ba ku san komai ba, sai wanda na tufatar da shi. Ku nemi tufatarwar a gare ni, Allah ya ce in tufatar da ku. Allah ya ce ya ku bayina, kuna yin laifuka dare da rana, kuma ni ne mai gafarta zunubi. Ku nemi in muku gafara, ni kaɗai zan muku gafara. Ba za ka nemi gafara gurin malaminka ba, ba za ka nemi gafara gurin kowa ba, Allah shi ne mai yin gafara. To har zuwa ƙarshen dai wannan hadisi yana da tsawo, kuma malamai suna ta karanta shi a dukkanin makarantu da gurin wa'azuzzuka. ‘Yan uwa musulmi, kada mu shiga mulki da niyyar cutar da bayin Allah. Kada mutum ya shiga mulki da niyyar zalunci. Ka zalunci mutane suna Allah ya isa, kana murna, kana kai farin ciki, suna kuka suna tagumi. Akwai ran da za su yi farin ciki da murna, kai kuma ka koma baƙin ciki da tagumi. Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce da kunnensa ya ji Annabi yana cewa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku abin kiwo ne, an baka kiwo na bayin Allah, kuma Allah sai ya tambaye ka kiwon da aka baka. Kiwon local government ne, na jiha ne, na tarayya ne, na kamfani ne, na makaranta ne, na wasu mutane Allah ya baka kiwonsu, aka ce ga amana, to Allah sai ya tambaye ka. Al'imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi.
Haka shugaba, kai ko da limami ne na masallaci, ai masallaci akwai masallacin da ake huɗuba, kamar masallacin Juma'a. Huɗubar da liman yake yi, Allah sai ya tambaye ka, domin yanzu akwai huɗuba ta harbin iska, akwai huɗuba ta zambo, akwai huɗuba ta habaici, akwai huɗuba ta dan Allah. Huɗubar zambo ko habaici ko harbin iska da huɗuba dan Allah, Allah sai ya tambaye ka. Ba za ka wuce gaban Allah ba, kar ka yi tsammanin ka burge a gurin mutane. A'a, wannan wa'azin da nake Allah sai ya tambaye ni. Ina yi ne dan Allah ko ina yi ne dan a faɗa? In dan Allah nake Allah, in dan a faɗa ne a banni da waɗanda suka ji. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wal mar'atu ra'iyatin fi baiti zawjiha. Matar aure ita ma fa an ba ta kiwo amana a gidan mijinta. Kar ki ɗauki waya kina magana da wani mutum wanda da mijinki zai shigo ki sauri ki ajiye. Allah ya baki amana. Mijinki shine naki, wani wanda ba naki ba ba naki ba ne. In har kina magana da wani har mijinki ya shigo kika ci gaba, kika ci ai kawunka ne, a kawuna ne, a babana ne, a mahaifiyata ce, a yata ce, a wannan baki da matsala, amma kina jin motsin to riƙe riƙe shi kenan sai an jima zan bugo, zan bugo, to kin zama munafuka. Matar aure Allah zai tambaye ta haƙƙin da yake tsakaninta da mijinta. Kar ki ɗauki wayar mijinki ki ce za ki bincika. Kar ka ɗauki wayar matarka ka ce za ka bincika. Allah ya hana bincike. Ka yi amfani da zahiri ka bar wa Allah baɗini. To matar aure Allah zai tambaye ta zaman da ta yi da mijinta, ta ci amana ko ya yi tafiya kin kira wani gidan mijinki ya tafi kanti ko kasuwa ko ofis, kin shigo da wani gidan wajen mijinki, a'a Allah zai tambaye ki. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi. A supermarket ɗinka, supermarket da aka baka amana, a ofis da aka baka amana, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ko alewa ka ɗauka ƙwaya ɗaya ka buɗe ka sa a baki ka sha, Allah sai ya tambaye ka. Sai dai ka mai da wannan kuɗin alewar da ka saya da ka sha, ko ka gaya wa mai gurin na sha alewa. Amma duk abin da ka ɗauka Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah ya tambaye ka. Wa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanku Allah ya baku amana, sai ya tambaye ku amana wadda Allah ya baku. Ya kamata ‘yan uwa mu ji tsoron Allah. Kwalta aka baka ka yi, kar ka zuba ruwa ko ka zuba ƙasa a ƙasa, ba dutse ba siminti ba yashi mai kyau. A'a, duk abin da aka baka tsaya ka yi tunani. Ɗalibai aka baka ‘yan makaranta, tsaya ka koya musu don girman Allah. An baka amana, ana biyan ka albashi. Kuma wannan ya rage jama'a mu zauna mu yi tunani. Imam Bukhari da Muslim su ruwaito wannan hadisi. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, wannan bawan Allah ya ce shekara 10 ya zauna da manzon Allah yana masa hidima. Saboda haƙurin manzon Allah, annabi bai taɓa ce masa mai yasa kake kai kaza ba, me yasa ka ƙi kaza, don haƙurin manzon Allah. To in kana da yaro ka bi shi a hankali, ka koya ma tarbiyya yadda zai zauna da dukiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah sa'ilu kulla ra'in. Allah zai tambayi dukkanin mai kiwo amma star'ahu hafiza am bayya'a, ya kiyaye ko ya tozarta. Har fa dabba da Allah ya baka, kana da jaki, Kana da jaki, ka shigo ƙauye, ka hau mota, ka bar jaki, to ka tuna lokacin da kake caccaka wa jakinka itace don yayi sauri, kana caccaka masa itace, Allah sai ya tambaye ka in ka taɓa yi. To tun da jaki ba ɗan wuta ba ne, ba ɗan aljanna ba ne, to kai istighfari, ka tuba tsakaninka da Allah abin da kai wa dabba. A'a, mahauci ne kai, za ka yi yanka, watakila kai ka iya yanka, akwai wanda zai baka dabba shi ba zai iya yankawa ba. To annabi ya nuna ka wasa wuƙar da za ka yanka dabba, in ta yi kaifi, kai ka ji daɗin yanka dabbar, ita dabbar ta huta gurin yanka ta. Idan ka ɗauki wuƙa mara kaifi kana kikir kikir, annabi ya taɓa cewa da wani mai yanka, yace kana so ne ka yi mata mutuwa biyu, ga yanka ta da za ka yi, ga wahala gurin yankawa. A'a, to yankan da za ka yi ya kasance tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka wasa wuƙar wajen yankan, ka ji tsoron Allah. Huɗu ba za ka yi wa mutane ta juma'a, ka tsaya kai shiru, me ake faɗa a gari wajen kasuwanci, me mai mulki yake yi wajen adalci ko wani adalci, me 'yan kasuwa suke yi a gari wajen saye da siyarwa, wajen arha ko tsada ko tausasawa, me ake a guri kaza, abin da al'umma suke ciki wanda za ka yi adalci. Sai ka hau mambari, ayyuhan nasu, ya ku mutane, mutane suna jin tsoron kaza da kaza da kaza da kaza, mutane suna farin ciki da 'yan kasuwa, kaza ya zama kaza kaza, Allah zai tambaye ka. Kar ka karkatar da hankalinka wajen abin da za ka jawo fitina. Yanzu jama'a, kamar yadda aka yi wa wani duka a ƙauye kaza, yanzu an yi adalci, to za ka tunzura waɗanda suke jin huɗubarka. In akwai mutumin ƙauyen a nan, ɗan uwansa, su far masu dake shi. Kar ka yi wannan, Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Aufu ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, in shi'itum an ba'atukum anal imarati. Annabi ya ce in kun so bari in ba ku bayani akan jagoranci. Kun ga mulki, mulki hatsari ne. Wallahi wani sai ya shiga, in an kwana biyu ce ina ma Allah bai sa na shiga ba, saboda ba godiya ga hatsari. Annabi ya ce in kun so in ba ku labari. Fanadaitu bi ala sauti. Sai wannan bawan Allah ce, ya Rasulallahi, ba mu labari menene matsayin mulki. Wani sahabi ne ya ɗaga murya. Annabi ya ce awaluha malamatu wa thaniha nadamatun wa thalithuha azabu yawmal qiyama. Kaga mulki, farko zargi, ko riga ka canza aka baka sabon ofis, in ka zo wuce sai wani ya ce kuɗinmu ne, don ranka ya ɓaci. Ko wani ya ce azalimai, don ranka ya ɓaci. Zargi. Babur in ka canza ko keke sai a ce an jiƙa shi, ai ya jiƙe. Na biyu, da na sani, annabi ne ya faɗa. Na farko zargi mulki, na biyu ka dinga da na sani, me yasa ma ka karɓa. Na uku, azaba ranar alƙiyama sai wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yi adalci. To ‘yan uwa, mulki hatsari ne, mu ji tsoron Allah wajen tafi da mulki. Ko kwamitittukan nan da ake kiran malamai, a zaunar da malamai, a zaunar da malamai, a gaya musu cewa kaza da kaza da kaza da kaza, domin yanzu malantar ma ta koma ƙungiya. Da ake malamai babban mutum, Sarki, alƙali, kaga alƙali da ya makale littafi ya tafi zaure, ya taso daga kotu zai je ɗaukar karatu. Kaga sarki ya taho ya zo ɗaukar karatu. Kaga mai mulki ya zo ya yi sallama da malami yana jiransa, ya ajiye takalmi a nan, ya hau kan buzu ya zauna yana jiran malami ya fito. Algafata malam, algafata malam. To yanzu malanta ta koma ƙungiya, malanta ta koma ƙungiya, kowa ƙoƙari yake ya kare ƙungiyarsa. To ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka faɗa a ƙungiyarka, Allah ya ce, annabi ya ce. Allah yana so, annabi yana so. Allah baya so, annabi baya so. Ka kwatanta daidai gwargwadon yadda za ka yi gaskiya. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara cewa a wani hadisi na Abi Umama, Allah ya ƙara masa yadda, annabi ya ce ma min rajulin, annabi ya ce babu daga mutum wanda zai jibanci al'amarin mutane guda 10, fama fauka zalika, ko sama da 10. An baka amanar mutane guda 10, illa atallaha maghalulan yawmal qiyamati. Kana kallon yadda ake ɗaure 'yan fashi da makami? Yadda kana jin, kana ganin yadda ake ɗaure 'yan fashi da makami? To alƙiyama in ta tsaya, sai ka zo ranar alƙiyama a ɗaure da ƙuƙumi na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko adalcinka ya kai ka aljanna, ko zaluncinka ya kai ka wuta. Mutum 10, yaya za a yi da kansila wanda aka jefa masa ƙuri'a? Ya za a yi da ciyaman wanda aka jefa masa ƙuri'a? Ya za a yi da gwamna, sanata da rep? Ya za a yi da shugaban ƙasa da mataimakinsa wanda mutum miliyan 1 suka jefa ma ƙuri'a? Yaya matsayinsu yake tsakaninka da su da Allah? ‘Yan uwa, yaya za mu yi? To mu yi ƙoƙari don Allah, don Allah, don Allah, mu kwatanta gaskiya da riƙon amana. Liman da kake wa mutane sallah sun yadda da kai, ko kwa dole kake musu sallar? Sun yadda da kai, sun amince, ko kana yi musu sallar ne dole sun haƙura ba yadda za su yi? To ‘yan uwa, a ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk Allah ya ba shi amanar musulmai, sai an zo da shi ranar alƙiyama an tsaye da shi a kan kadarkon jahannama. Fa in kana muhsinan naja. In dai Allah ya baka amanar mutane, in ka zama nagari, kadarkon nan na jahannama ka san fa wuta ce a ƙasa, siraɗi wuta ce fa a ƙasa. In ka zama mummuna, kadarkon jahannaman ya yanke da kai, ka faɗa cikin wutar jahannama. To ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu hatara da wanda za su dinga tara mu a guri ɗaya, domin yanzu mafi yawa mun kasa haɗuwa a ƙarƙashin tutar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Masallaci na habaici, masallacinka habaici, masallaci na habaici, masallacinka habaici, makaranta ta habaici, makarantarka habaici. Amma idan gwamna ya so yau, sai ya haɗa mu waje ɗaya, mu ci abinci tare, mu yi sallah tare, mu yi addu'a tare. Amma kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da annabi ya haɗa mu, mun ƙi haɗuwa, sai kalmar duniya ce take haɗa mu waje ɗaya.
Wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah. Duk abin da za ka samu, ka karanta Ƙur'ani, ka karanta hadisin manzon Allah, Allah ne yake ba da girma, kuma a gurinsa Allah yake. Ka nemi girma a gurin Allah ya baka. Allah ka tsare mana lafiyarmu, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka tsare mana ƙasarmu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk wannan abin da yake samun mu, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canzawa mutane ni'ima, wallahi sai mutane sun canza. Muna canzawa, Allah sai canza mana. Shi yasa yanzu ba ma cikin kwanciyar hankali, kowa hankalinsa a tashe yake. Tafiya in kana yi, gaban ka faɗuwa yake. Bacci kana yi, gaban ka faɗuwa yake. Tafiya kana yi, gaban ka faɗuwa yake. Saboda me? Mun saki gaskiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye bayan mu. Sai mako na gaban Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.